Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum masoya masu sauraro. Barkanmu da dawowa. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tawa mai albarka, wato Taskar Makaranci, don Allah ku taimaka ku danna mini subscribe haɗi da ƙararrawar sauti. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Shige-shigenta da rawan kanta Allah ya haɗa ta da baban Sakna, a cewarta ba shi ta so aura ba. Shi yasa ta koma hagu har ta yadda ta auri baban Sakna kar ta yi biyu babu.
Rano. Gab da magariba Sahabi ya shigo gidan ɗauke da Ghana must go ɗin shi guda biyu manya. Gidan shiru, kowa ya kama gaban shi. Inna zaune daga ita sai ɗaurin ƙirji da ta saba zama da shi. Ko ɗan kwali babu. Idonta kan Sahabi da ya shigo yana wani ciccin magani kamar ba sabon ango ba. Uban kayan nan na meye? Ba magana nake maka ba za ka wuce ni? Kamar Sahabi zai wuce ya fasa ya dawo. Dire kayan yayi a ƙofar ɗakinta, sannan ya ja kujera ya tsuguno ya zauna. Idon shi akan Sadiya da ke ta kwasar shinkafa da wake. Uban me kike har yanzu baki koma ba? Kai Sahabi, dakata min. Inna ta riga Sadiya yin magana. Ban san me Sadiya ta yi maka ba, ba kwa jituwa sam kamar wanda suke ganin hanjin junansu. To ni uwarta zaka tambaya ba ita ba. Tashi ɗauko mishi takardar sakin ya karanta mana mu ji. Saki nawa ne? Duk bala'in shi sai ya mai da ke ɗakin ki. Yo banda kuturun wulaƙanci. Kowa ba haƙuri yake ba shine zai sallamo min ke kamar wata sallamamma. Da saurinta Sadiya ta shiga ɗakin Inna ta bankaɗo ƙasan kayanta inda nan ne ta adana takardarta. Ta ɗauko ta kawo mishi. Sahabi na daga zaune inda ta bar shi yana jira ta miƙa mishi da hannun hagu. Hannunta na daman kuma tana siɗe man da yajin da take cin shinkafar da waken da shi. Sahabi ya warware takardar ya gama karantawa tsaf. Shi ma da gwagwagwa ya samu ya harhaɗa baƙin ya karanta. Dan ba wani fahimta yake yi ba. Dan dai kar a sha kunya ne kawai. Ba na son baƙin wulaƙanci, Sahabi. Cewa ne ka karanto min abin da ya rubuta a ciki mu ji. Ba wai cewa ne ka karanta wa kanka ba. Fuska a yamutse ya miƙa wa Sadiya takardar sakinta. Kanshi tsaye ya ɗauki jakar kayan shi har ya fara tafiya ya waigo. Bakin Inna sake tana kallon ikon Allah. Saki uku ya mata, haka na ga an rubuta. Sannan ya rubuta ƙazama ce kuma tarbiyya ya mata ƙaranci. In ta samu wani mijin ta yi aure, shi kam ya gaji. Banda zunduma ashariya ba abin da Inna ke yi wa mijin Sadiya. Daɗin daɗawa kuma tana ɗora laifin akan auren Samha da ta yi wa laƙabi da ba alkhairi ba ne kuma mai farar ƙafa ce. Sadiya kam an ci kuka ba a cewa komai. Ba abin da ta fi tunawa irin kayan kwaɗayin da yake siyo musu duk ranar kasuwa har sai sun bar shi, abin ya fi mata ciwo. A ranar sun ƙara ƙullatar Samha tunda Inna ta ce ita ce sanadin komai. Suna a wannan halin Malam Audu ya shigo gida buɗu-buɗu kamar wanda aka haƙo daga kabari. A dudduƙe ya shigo gidan, tsabar yunwar da ke ƙwaƙular shi ta hana shi miƙewa tsaye. Hajara, me ya faru? Me aka yi mata take wannan kukan? Tsawar da Inna ta buga mishi sai da ya kusa faɗuwa saboda tsorata da ya. Gaba ɗaya jikin shi ya ɗau rawa kamar mazari, hankali tashe. Babban tashin hankalin Malam Audu shine ya ga Inna cikin ɓacin rai ko rashin walwala. Zuciyar shi zai ji kamar an ɗaura mishi dala da goron dutse a kai. Matsolan banza da wofi. Inda kana da ‘yan canjin ka ba wanda ya isa ya wulaƙanta maka jininka, amma da yake talauci da tsiya a ƙarƙashin ka ya ƙare, gashi nan an wa ‘yarka sakin wulaƙanci, saki ɗai-ɗai har uku saboda ubanta soloɓiyo ne. Asha asha, jiki na rawa Malam Audu ke tambayar Sadiya abin da ta yi aka yi mata saki har uku. Ni ba abin da na yi mishi baba, kawai ya gaji da ni ne shi yasa ya sallamo ni. Tana magana tana mishi gatsinan raini. Shikenan to, ayi haƙuri, haka Allah ya tsara. Allah kuma ya fito miki da wani mijin nagari. Malam Audu ya juya ɗakin shi, ran shi na mishi suya akan sakin Sadiya. Ya san laifinta ne sarai, amma ba shi da wannan damar da zai iya mata faɗa a matsayin shi na uba. Bai jima a ɗakin ba ya ƙara fitowa. Hajara, don Allah zan ɗan samu abinci ko ba yawa ne? Sai da ya ƙara tambayar sannan ta kalle shi. Ka duba madafar yana nan na sakaya maka shi da murfin tukunya. Sahabi. Tunda Samha ta yi mishi sannu da zuwa bata ƙara ko kallon inda yake ba. Tana nan zaune jikinta sakaye da hijabi. Wannan karon ƙaramin hijabi ne ba babban da ta saba sakawa ba. Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Wai Sama, in tambaye ki mana. Ina jin ka, ta amsa mishi kanta a ƙasa tana wasa da hannunta. Tashi ya daga inda yake zaune ya koma kujerar da take.
Jikin shi na gogar jikinta, fuskar shi dab da tata, hannun shi ya ɗora kan hijabinta, murya ƙasa-ƙasa. "Amaryata, ba kya gajiya da sa hijabi ne? Zafin garin nan baya damun ki?" Bai jira cewarta ba ya kama hijabin yana ƙoƙarin cire mata. Yana cire mata yana wani kashe murya yana mata magana. "Banda abinki Samha, ai yanzu kin zama halalina. Duk wani abu naki ya zama mallakina. Wai dama haka jikinki ke da laushi ban sani ba? Kin ji wani ƙamshi da kike yi?" Gaba ɗaya Sahabi ya susuce tun daga cire hijabin ya fara sambatu. Ina ga an ga cire sauran abubuwa. Shinshina wuyanta yake ta kowane ɓangare kamar tsohon mayen da ya jima bai samu abinci ba. Gaba ɗaya ya gama lalacewa wajen shaƙar ƙamshin jikinta. Hannun shi manne da shafaffen cikinta da ke cikin riga. Duk da haka yana jin yadda taushin fatar cikin nata ke barazanar ƙarasa shi bai shirya ba. Samha gaba ɗaya ta ƙanƙame jikinta, wani wari-wari kawai ke tashi daga jikin shi. Maganar da yake mata gab da hancinta ya gama cutarta, bakin shi wani irin bugawa yake kamar wanda ya shekara bai wanke ba. Dauriya kawai ta aro ta yafa wa kanta tunda ba ta da wannan hurumin da za ta iya hana shi abin da ya yi niyya. Sahabi na tsaka da shaƙar ƙamshin jikin Samha, Inna ta banko labulen ɗakin tsilim, kanta tsaye ta shigo. Da sauri Samha ta janye jikinta daga na Sahabi hankalinta tashe. Hijabin da Sahabi ya cire mata ta wawura da sauri ta saka kanta a ƙasa. Ji take kamar ƙasa ta tsage ta shige saboda azababbiyar kunyar da ta kama ta. O ni Samha, wannan wace irin surka ce? Ga dukkan alamu na yi gudun gara kenan. Samha bata gama maganar zucin da take ba, muryar Inna ta karaɗe mata kunnuwa. Ka bani kuɗin dusar tinkiyar can da ta gama wahala ba abinci. Na lura cikin satin nan tun da aka fara hidimar bikin nan ka fita sabgata da ta tumakin can. To ba zan lamunta ba wallahi. Hannunta ɗaya a ƙugu ɗaya kuma ta miƙa mishi tana jiran ta ji dumus. Sahabi banda matse ƙafafu ba abin da yake. Gimbiya ce tsaye ta ga abincinta. Tana gab da samu Inna ta kawo mishi miskila. "Inna, ki je zan kawo miki yanzu." Ƙura mishi ‘'yan mutsi-mutsin idanunta ta yi tana al'ajabin abin da ya mai da muryar Sahabi mai sanyi haka. Da dai ta gano bakin zaren abin sai ya so bata dariya ma. A lallai sannu Faratu, na ga alama aikin ki na yin kyau. Samha dai kanta na ƙasa tana wasa da gefen hijabin jikinta. Bata jira cewar ɗaya daga cikinsu ba, ta yi waje tana wa Sahabin magana. "Ina jiran ka in ka sauke abin da ka ɗauko." Sarai daga shi har Samha sun gane abin da Innar ke nufi. Kunya iya kunya Samha ta gama jinta. Ta ɓangaren Sahabi kuwa ko a jikin shi sai ma ce mata yayi, "Bari na je na sallami fitinanniyar matan nan dan ba ƙaramin haƙƙina ta shiga ba wallahi." Ya ƙara jan tsaki bayan ya miƙe yana lalubar aljihun wandon shi da ya zuba 'yan canjin shi a ciki. Sarai ta san takura min za ta yi shi yasa ta hana ni tarewa a gidana, 'yar baƙin ciki kawai. Al'ajabi, kunya da kuma tsoron bayin Allah nan ya ƙi barin zuciyarta da gangar jikinta tun jiya da ta sa ƙafa a cikin gidan. Bin bayan Inna yayi ran shi ɓace da abin da ta yi musu. Ko da ya nuna mata rashin dacewar hakan, sababi da ashariya ba wanda bai sha ba. Daga baya haƙura kawai yayi ya fita a gidan. Tun daga ɗakin Samha ke jiyo alkaba'iran Inna a kanta. Da ta gaji da saurare ta tashi ta ɗaura alwala don gab ake da kiran sallah. Bayan ta idar da sallah yunwa sabuwa ta dawo mata. Gaba ɗaya ta gaji da cin su nakiya da cincin tun jiya abu ɗaya kawai take ci. Tunani take ina ta saka 'yar nokiyarta ta samu ta kira Sahabin ko zai samar mata wani abu. Ni ban taɓa ganin inda aka kai amarya kuma aka barta da yunwa ba. Numfashi mai nauyi Samha ta ja, ta tuna Baba da Ummanta ko me take so in dai bai fi ƙarfinsu ba. Jiki na rawa ake mata. Rayuwa mai juyi kenan. In yau kai ne gobe ba kai ba ne. Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Tana nan zaune kan abin sallah yaron Sadiya ya shigo kamar an jefo shi. Kwano ne a hannun shi tuwo da miya a ciki. Ya yi jaga-jaga da jikin shi tun daga kan fuskar shi da jagwalon miyar ya haɗe da majinar hancin shi har zuwa gaban rigar shi. "Sani, kai da wa ka zo nan?" Dunkum durum ne, baya gane komai sai yaren cikin shi. Lomar shi kawai yake sakawa har ya fara ɓata mata ledar tsakar ɗaki. Samha kamar ta amayar da zuciyarta haka take ji. Ƙyamar Sani ya zo ya haɗe mata da yunwar da take ji. Da wayo da dabara ta kora Sani shi da kwanon tuwon shi ya fita. Bai jima da fita ba ta jiyo ihun shi kamar wanda ake yankawa da wuƙa. Da gudu Sadiya da Inna suka yo kan Sani suna tambayar shi menene. Don ubanka me aka yi maka? Sadiya, bi shi a hankali, kin san dunkum ne Sani.
Samha ce ta fito sanye da hijabinta har ƙasa. Hayaniyar su Inna da ihun Sanin ne ya sa ta fitowa. Sannun ku Inna, me ya same shi? Ba wanda ya tanka mata daga Innar har Sadiya. Sai ma Sani da ke ta nuna Samha da hannu yana kuka yana nuna ta. Tsuru Samha ta yi tana jiran ikon Allah. A zuciyarta kuwa faɗi take, shi ma ya sha a nono kenan. Yaro ƙanƙani ya iya munafurci. Sadiya da ta ga Sani na ta nuna Samha sannan hankalinta ya kai ta gan shi ɗazu ya shiga wajenta. Ba wata wata kawai ta tsinka mata mari kumatu bibbiyu. A firgice Samha ta ji saukar marin nan har wani wuta-wuta ta rinƙa gani suna gifta mata. Kafin ta dawo daga raɗaɗin marin da Sadiya ta yi mata ta ji saukar karaɗin Inna a kanta. Saboda imanin ki ragagge ne, me wannan ɗan mitsitsin yaron ya yi miki? Kawai don kin ga ba shi da bakin ramawa? To wallahi ba zan lamunce wa ko ma waye ya ci min zalin Sani ba. Ke ko uwar da ta haife shi ce. Hannunta biyu ta dafe kumatunta da su, ta manta yaushe ne last da aka taɓa lafiyar jikinta. Yau ita ce da shan mari wajen ƙanwar mijinta. Inna bata haƙura ba, haka ta ci gaba da sababinta. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba saboda ƙin gaskiya. Samha na tsaye kamar an dasa bishiya a wajen, har yanzu raɗaɗi kumatunta ke mata. Abinka da farar fata, fuskar nan ta yi jazir. Ga zuciya da ke tuƙo mata da zafin marin da ta sha. Da Inna ta ga yadda ƙirjin Samha ke sama da ƙasa tsabar ɓacin rai, gabanta ta dawo gab da gab, idonta cikin idon Samha. Ko za ki rama marin ne 'yar so? Samha ƙara kallon Inna ta yi da tsantsar mamaki. Ta lura da kyau jahilci ke ɗawainiya da su. Bata tsaya ƙara kula ta ba, ta juya cikin sashinta jiki a mace. Duk da haka bata tsira a wajen Inna ba. Tafiyar kanta da Samha ta yi laifi ne. Kin tafi kin bar uwarki Zainab tana magana. Samha na jin yadda take surfawa ummanta zagi, kamar cikin ƙoƙon zuciyarta haka take jin saukar wannan zagin. Dauriya da haƙuri ta ɗauko da tsiya ta ɗora wa kanta. Marin da Sadiya ta yi mata bai mata ciwo ba akan yadda Inna ke surfawa iyayenta zagi. Samha ba ta haɗa iyayenta da kowa, gara ka cutar da ita akan ka faɗi kalma ɗaya mara daɗi a kansu. Ba komai, akwai Allah ai. Allah ka saka min, ka bi min haƙƙina. Tun tana jiyo hayaniyar Inna kusa-kusa har ta dawo ba ta jin ta. A ranar Samha ta sha kuka ga azabar yunwa. Sahabi tun da ya sa kanshi ya fita, shiru kake ji kamar an aiki bawa garinsu. Shi ko tunanin 'yar mutane ma baya yi. Hankalina ya ƙi kwanciya wallahi, da na rufe idona ita nake gani. Baban Samha, ka amince min gobe in Allah ya kai mu in aiki Ziyada ta dubo min lafiyarta. Kina da sanya damuwa a ranki Umman Samha. Shikenan, ki aike ta ta duba mana lafiyar tata. Na gode mijina. Sai a sannan ta yi murmushi, murmushinta mai kyau wanda a nan Samha ta gado loɓawar da kumatunta suke yi. Baban Samha cikin tsokanar shi da ya saba ya fara tsokanar ta. Larabawa ba ku da kara akan 'ya'yanku wallahi. Ko kunya baki ji ba, 'yar fari ce fa. Ba wani kunya Baban Samha, ni ba 'yar fari nake yi da ita ba. Wannan karan a matsayin auta na barta. Sai yanzu na lura da kyau duk wani shagwaɓa da farfar da idanu da Samha ke yi wajen ummanta ta gada. Masha Allah, ita ma ba baya ba wajen ɗaukar idanu. Sai ma Samha da ta haɗa jini biyu, Fulani da Larabawa, abin ba a cewa komai. Kyau iya kyau, ga diri akwai gaba akwai baya. Mai karatu na barku ku misalta irin kyan da tsarin da Allah ya ba wa Samha. Amma kar ku manta ku tuna kyau irin na Fulanin Usul ga kyau irin na Larabawan Libya. Sun daɗe suna wasa da dariya kafin Umma ta tashi zuwa duba 'yar uwarta da ke ɗakinta kwance. Sanda ta shiga ɗakin Ziyada na waya da mijinta da kuma yaranta. Sai da suka gaisa da Umman sannan suka yi sallama da cewar za ta kira in sun gama magana da yayar tata. Damuwa sosai Ziyada ta gani a fuskar 'yar uwar tata, tun da rana take lura da ita sam ta rasa walwalarta. Ziyada ta dafa kafaɗar yayar tata, murya a tausashe take tambayar ta. Ukuti, na lura akwai abin da ke damun ki tun da rana. Ki daure ki faɗa min, ko shawara na baki zaki ji daɗi. In kika fitar da abin zai rage miki raɗaɗi a zuciya. Duk da Larabci Ziyada ke magana. Umma ta ƙara sauke ajiyar zuciya tunanin ‘yarta far ranta. Ziyada, Samha nake tunani tun da aka fita da ita a gidan nan hankalina bai kwanta ba. Da na kwanta sai in ta ganin ta a baccina. Ina ji a jikina kamar bata cikin nutsuwa. Ki daure ki je ki dubo min ita gobe. Ukuti, addu'a za ki rinƙa mata. A tunanina shaƙuwar da ke tsakaninku ce ta sa kike jin hakan a ranki. Amma Samha na cikin ƙoshin lafiya da izinin Ubangiji. Da wannan kuma Ziyada, amma gobe za ki je ki ƙara dubo min ita. Ki kwantar mata da hankali, ki ƙara nuna mata komai ɗan haƙuri ne da juriya. Insha Allah Ukuti. Nan suka ɗan taɓa firarsu na zumunci tukun Umma ta yi mata sallama ta tafi turaka wajen mai gidanta. Bayan ta ci kukanta ta lallashi kanta da kanta, sam ba ta da kuzari a jikinta, da dai ta ga Sahabi ba shi da niyyar shigowa kuma ba ta ga inda ta wurga wayarta ba, salin alin ta ƙara zubo kayan fulawarta ta zauna ta ci ta sha ruwa. Baiwar Allah nan da nan baccin wahala da kewar iyayenta ya ɗauke ta. Ta yi ajiyar zuciya ya fi a ƙirga cikin baccinta. Kamar kullum sai ɗaya saura na dare Sahabi ya shigo. Ya yi mankas kamar daren jiya. Kai tsaye ɗaki ya faɗa ya kwanciyar shi. Ko minti 2 bai ƙara ba bacci ya awon gaba da shi. Tun kwanciyar da Samha ta yi bayan isha sai kiran sallar asuba ne ya farkar da ita. Wuyanta gaba ɗaya ya ƙage saboda kwanciyar kujera da ta yi. Tana tashi dube-dube ta fara, nan ta tabbatar da lallai inda ta kwanta a nan take. To ina Sahabi? Tambayar da ta fara wa kanta kenan. Zumbur ta miƙe tana tunanin ko ba a gidan ya kwana ba ne. Tana leƙa ɗayan ɗakin da aman Sahabi ta fara cin karo mai ɗan banzan wari. Da gudu ta juya ta fito daga ɗakin ta yi hanyar magudana. Ƙaƙarin amai irin na wanda cikinsa ba komai ɗin nan ta ringa yi. Ta galabaita sosai, gashi ba abin da ya fito daga cikin nata. Zaman dirshan Samha ta yi a wajen ta fashe da kukanta mai taɓa zuciyar mai sauraro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. O ni Samha, me na jawo kaina ne wannan? Yanzu shikenan haka zan rayu cikin mutanen nan? La haula wala quwwata illa billah. Duk addu'ar da ta zo bakinta yin ta take. Inuwar rannan ta fara gani laɓe a inda ta ganta jiya. Gaba ɗaya Samha ta nemi tsoron da take ji ta rasa. Ƙurawa inuwar idanu tai, so take ta gane mutum ne kuma a cikin mutanen wane jinsi ne. Ido cikin ido suka haɗa, kallon ƙurilla Samha ke wa ko ma wace ce. Gaba ɗaya rabin fuskarta a sakaye yake da zani, ko tafukan hannunta baka gani, banda ƙwayar idanu ba abin da ake gani a jikinta. A kan idon Samha matan nan ta juya da sauri jin motsin buɗe ƙofar daga sashin Inna. Sai da Samha ta gama shan baƙar wahalar gyaran inda Sahabi ya ɓata sannan ta samu ta shiga wanka. Wajen azahar sannan Sahabi ya farka jiki a kasalance. Ba sallah ba salati sai wata uwar miƙa da yake ta zuba. Da ƙyar ya iya ɗaga wayar shi 12:30 ya gani. Wani uban tsaki ya buga, ji kake sai ka yi tunanin ko don ya rasa sallar asuba yake wannan tsakin ko ɗaya. Tsakin shi na takaici ne. Bai more daren jiya ba yayi mankas. Ya yi tsaki ya fi cikin ɗaki kafin ya sauko daga gado ya fito ɗan filin da ke gaban ɗakunan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tunda Inna ta ɗaga kai ta ga wa ke sallama ta kau da kanta ta ci gaba da ɗaurin alalen saidawarta. Da dai Ziyada ta ga ba a da niyyar amsa mata kuma ta san inda ta zo, kanta tsaye ta wuce su Inna da Sadiya da ke ta ƙullin alale. Ko da ta tsaya sai dai su yi wa juna gwaranci don ba gane yaren juna suke ba. Shame-shame Ziyada ta samu Samha kwance, kwananta 2 a gidan, in ka ganta sai ka rantse ta fi wata 2. Gaba ɗaya ta fice daga hayyacinta, yunwar kwana 2 ta maida ita wata kala da ita. Samhar da ta sani mai walwala da barkwanci duk ta zama wata sukuku da ita. Kai jama'a, yunwa fa masifa ce wallahi. Da sauri Ziyada ta ƙarasa inda Samha ke kwance, ko ɗaga kanta ta kasa ballantana ta amsa sallamar tata. Subhanallah, Samha baki da lafiya ne? Gaba ɗaya Ziyada ta ruɗe ganin Samha kwance shame-shame. Lafiya ta lau anti. Ammati yana nufin anti da Larabci. Ban ga alama ba, gashi ko miƙewa kin kasa. Da ƙyar Ziyada ta kama ta sannan ta iya zama, shi ma sai da ta jingina bayanta da jikin kujera. Gaba ɗaya Samha ta yi raurau da idanu, idanunta sun cika da ƙwalla ganin ammatin tata. Murya na rawa take tambayar ta ina ummanta. Hankalin Ziyada in yayi dubu to ya tashi ganin ƴar uwar tata cikin mawuyacin hali. Duk tambayoyin da Samha ke mata ta kasa amsa mata ko ɗaya. Ta kafe ta da idanu, tashin hankali ƙarara ya bayyana.
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same mu. Kuma Malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fiƙira Ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.